المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. لا تنتظروني لها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, Abu Madyan al-Gaus a ƙarshen maganarsa yana wato yaban wato salihai, almajirai kuma da sauran sada da shugabanni wanda ya kamata a aboce su. To sai yake cewa hum ahlu wuddi wa ahbabi, hum ahlu wuddi wa ahbabi allazina hum mimman yujarru ziyulul izzi mubtakira. Sai ya ce su waɗannan da na gama faɗarsu da siffofinsu da halayensu su ne ahalin soyayya, su ne masoyana, su ne kuma ababen ƙaunata, su ne waɗanda idan mutum ya aboce su zai dinga jan gezan nan ta alfahari, yana alfahari da su da buwaya da su. La zala shamli bihim fillahi mujtami'an wa zambuna fihi maghfuran wa mughtafira. Sai ya ce kuma wato taro na bai gushe ba yana tattaruwa, wato kowace kulliya ta ba gushe ba tana tattaruwa a cikin sha'anin Ubangiji saboda su, saboda su ne na tattaru na gamu gabaki ɗaya na a cikin Allah subhanahu wata'ala. Kuma wa zambuna, zunubanmu a cikin wato sha'anin rayuwarmu, wato saboda zama da su ya kasance an gafarta mana zunubanmu an kuma yafe mana. Sai ya ce summa salatu alal muhtar sayyidina Muhammadin khairi man awfa bima nazara. Sai ya ce sannan tsira da aminci su tabbata a bisa abin zaɓi shugabanmu Muhammadu, wanda yake shine fiyayyen wanda ya cika wato bakance da ya ce Allahumma ala hal ballagtu, suka ce qad ballagta, qala Allahumma shahad, ya ce Allah ka shaida na isar da sako. To dukkanin ma wani alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da duk wani alƙawari da aka ɗauka, to Annabi shi yafi kowa cika alƙawari. Sai ya ce wali ba'd al-ikhwan radiyallahu anhu, ya ce shashin ƴan uwa Allah ya ƙara yarda gare shi yayi wasu abiyatun salasa, wato baituka uku da ake karanta qabla kafin wannan. Sai ya ce wala abi Madyan al-Gausa alaihi rida qasidatin faqatil jawhara wa durara. Yace Abu Madyan al-Gausa yana da wato ainihin wato wata kasida, Allah ya ƙara yadda gare shi, wadda ta tsere wa jauhari, ta tsere wa wato durrori da wato da yaƙuti. Rawai biha anfusul qaumi idza sa'imat tajid biha nahabatan fil jiddi lil fuqara. Sai ce wannan kasida ka sa wato nishaɗi ga zuciyoyin wato mutanenmu idan suka ƙosa suka ji sun gaji. Tajid biha nahabatan, za ta samu wato ainihin zabura fil jiddi cikin zage wato zage dantse lil fuqara ga almajirai. Wa qul bi qalbin zalilin khashi'in hazinin wa husni sautin ta'addab wazki man hadara, wazki man hadara. Sai ce ka faɗa da zuciya wacce take ƙasƙantacciya, mai ƙanƙan da kai, mai ɓacin rai bisa wato abin da ta ɓata, sannan kuma da kyakkyawan sauti wajen karanta ta. Ta'addab, kai ladabi, ka karkato da jinka ya kai wanda yake nan wurin, wanda wato shi Abu Madyan al-Gausi ya ce ma lazzatul aish illa suhbatul fuqara, babu wani daɗi na rayuwa in ba abotar wato waliyai mutanen kirki sufaye ba. To sai ya rufe da magana ta Maulan mu Shehu Tijani, yayi mai gaba ɗaya faɗi to su waye waɗannan mutane. Yace ya zo cikin Jawahirul Ma'ani, humul qaum wa humul qaum, su wato fuqara, an tambaye Shehu Tijani su waye su, sai ya ce su ne mutane allazina istafahumul haqqu li khidmatihi, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓe su dan su yi hidimarsa, waja'alahum ahlan limunajati, kuma Allah ya zaɓe su ka zamanto mazowa wato munajatunsa. Wato Allah subhanahu wataala bai gushe ba bayan annabawansa ila yawmil qiyamati akwai bayi waɗanda suke aiwatar da hidima irin ta annabawa. Ba kawai hidimomin suna da yawa, mutane suna takaitawa ne da hidima guda ɗaya, hidimar Neman sani da kuma hidimar kuma koyarwa. To wannan hidima ƙwaya ɗaya ce ta annabawa. Annabawa hidimominsu suna da yawa. Sannan ya sanya suka zamanto ahalin munajatinsa. To Allah subhanahu wata'ala yana munajati da bayansa ila yawmil qiyamati. Akwai waɗanda yake munajati da su ta hanyar ilhamarsa da yake musu. Munajatin annabawa ta hanyar wahayi, shi kuma munajatin wato salihai waliyai ta hanyar ilhama ce, amma ba ilhama ta gari irin wadda muka sani ba, domin ilhama ta gari wadda muka sani ta hanyar tunani take zuwa. Shi kuma wancan ilhama ta hanyar kwaranya ne na Ubangiji, yana so ya sanar da bawansa kaza ko ya aiwatar da abu kaza. Misali yanda wato irin yadda su Shehu Ɗan Fodiyo suka yi munajati, wato suka yi jihadi, suka yaƙi ƙasashen Hausa, suka jaddada addini, ba sun yi ne ta hanyar haka kurin su ji kawai suna so su yi a ransu ba, a'a, munajatin ne tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Sai a ce tashi ka yi kaza. To shine fa yanda aka ce ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, har gobe waliyai, in dai waliyi ne zai kira zuwa ga Allah, to sai ta irin wannan hanyar an umarce shi. Sai an wato sai an umarce shi ta irin wannan hanyar. Na'am. Na'am. Limunajatihi wa hadratihi wa ashhadahum anwara jamalihi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu hasaken nan na jamalarsa, wato wanda ake gani a cikin halittarsa. Annabi ce tafakkaru fi halqillah wala tatafakkaru fi zatillah. Ku yi tafakkuri a cikin wato halittar Ubangiji. Wannan tafakkurin ba wai tafakkuri kawai na zahiri na bincike ba. Irin wanda Allah yake yaba a Qur'ani yake cewa ya tafakkaru fi halqi samawati wal ardi. Wa'annan mutanen Allah yake. To su wa'annan tafakkurin suna ganin jamalar Ubangiji a cikin halittar Allah ne. Ta cikin halitta suke ganin jamala ta Ubangiji. Wa ihsanihi, da kyautayinsa. Wa ajlasahum ala bisa'i kamali. Wa'annan bayan Allah su ne Allah ya zaunar da su akan shimfiɗarsa ta cika, wamtinanihi, da kuma wato ainihin baiwarsa. Wa humul qaumul ladina sharibu min mahabbatihi, su ne waɗanda suka sha daga soyayyarsa, wato ainihin mutanen da wato zuciyarsu ta tsarkaka wato da hasken imani, da ta tsarkaka da hasken imani, to sai Allah ya kwaranya mata muhabba tasa, muhabba subura, muhabba karama, wadda wato da ita muridi yake kokawa yana neman wato miƙewa a cikin sha'anin Allah. Ita ma muhabba ce mai wahala, aziziya ce, ya samu ce. To ita wannan muhabbar idan ta sauka a cikin zuciya, sai zuciya ta tsarkaka, sai ta cancanci samun wato siffofi masu yawa, kamar wato ainihin wato tsayawa da addini, da ijtihadi, da zuhudu, da tawazu, da war'u, da haka har sai ta kawa, sai ta miƙe ta tsaya a zuciya. To in ta tsaya ta miƙe a zuciya kuma, sai Allah subhanahu wataala ya kwarara mata muhabbatul kubra kuma, ita babbar soyayya ta wato manyan bayan Allah. To ya ce to sai suka sha min muhabbatihi, daga soyayyarsa, faɗabu, sai suka daɗaɗa, ma'ana zuciyarsu ta daɗaɗa, ta kyautata da ta ɗauki sirrin Allah. Wata hayyarat qulubuhum fi azamatihi, to muhabbatul kubra kenan. Sai kuma zuciyoyinsu ta gigice a cikin girman zatin Ubangiji, fagabu, to sai suka ɓace a cikin san Allah. Waccan muhabba subura ita take sa ɗawainiya a cikin neman zatin Allah, ko a mutu ko a rai, ba za a dawo ba. In ka ga mutum ya bar duniya, ya bar komai, ya juya, an zo mar da duniyar ma bai saurare ta ba saboda Allah subhanahu wataala, to akwai muhabba a cikin zuciyarsa. Ita ce wanda suke ce mata muhabbatul subura, karaman muhabba. To muhabbatul kubra kuma ita ce wanda mutum yake karewa a cikin maulansa, ya samu abin da yake nema ke. Ka gani, sai ce fagabu, sai suka ɓace, ma'ana sun manta da akwai su kansu, akwai su, saboda soyayyar masoyin. Saboda tuna masoyin sai suke ɗauka masoyin nasu ne kawai, babu su su ɗin, shine gaiba. Fanalu min maulahu ma talab. Ka gani, Shehu Tijjani ke bayanin sa a fili ware-ware yake. Sai suka samu abin da suka nema wurin Ubangiji, shine ita ce mahabbatul kubra din. Wa sa'adahumul waqt fi ma rajibu, sai lokaci ya taimake su cikin abin da suke kwaɗayi, ba su ɓata lokacin su ba.
Su as-sufi ibn waqtihi fi ma ragibu fa humus sadat wal umara, wa'annan su ne shugabanni, su ne sarakuna, was-salatin su ne kuma wato masu mulki, fi ziyyil fuqara, a cikin tufafin wato fakirai. Wato su dama da su zamani yake kyau, da su zamani yake daɗi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin ƙudurarsa da iradarsa da mashi'arsa, in dai za a zauna lafiya a duniya, a ji daɗi, a more rayuwa, a ji ba abin da ke damun mutane, ko ina iska tana busawa, to kowa da kowa ya sa waɗannan waɗanda suke da tsummokara a jikinsu su ne jagoransu. In dai aka yi wannan, to an gama. Ana yin wannan, to magana ta ƙare, shi kenan komai na zamani sai ya gyaru. Da masu mulki da talakawa su suke bin su. Shi ne Shehu Tijjani ya ce humus salati, ko ya ce humus sadatu wal umara was salati. Kaga ya haɗe dukkanin yanki na mulki gaba ɗaya ya haɗe. Sadatu shugabanci na jama'a a tsakaninsu, umara'u wakilci na mulki, ma'ana wanda suke riƙe da mulki, da salatin wato can ƙwaryar ƙarshe gaba ɗaya. Kada ya zamanto akwai wani wanda ake wa biyayya, ko America ce ko Ingila, shine salatin. Kawai ya zamanto ƙudubul a'ala shine shugaban ku kawai, kowa shi yake, shine salatin. To amma a cikin tufafi kuma kowa ya ga wannan a shekarun da suka gabata, a shekarun baya, lokacin da can kafin Turawa su zo, jama'a suna zaune bayan lokacin da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ya yi jihadi, sai jama'a suka daɗaɗa, kashe-kashe suka daina, aka daina, saboda shi Shehu Ɗan Fodiyo wannan siffarsa ce, waziransa da hashiyarsa duk wannan siffarsu ce, kuma su za su ce a yi nan, a yi nan, su za su ce a yi nan, a yi nan. To kuma da Allah subhanahu wata'ala ya yi hukuncinsa, tafiya ta yi tafiya, sai su sarakunan suka fara barin wannan layin, sai fitina ta sake ɓarkewa, can kashe-kashe, nan kashe-kashe, har ma su masu wa'annan bayan Allah waliyai suka dinga koya kansu, jama'a suna neman su ma ba sa gane su. To kuma sai Allah subhanahu wataala sai ya koro Turawa, sai suka kore sarakuna, suka kuma ƙwace mulki. To sai kuma Allah ya kawo wani liɗifi da yin wannan, shikenan sai ya kasance su waliyan sun fito sun bayyana. Saboda me? Sarakunan na da jairai sai su dinga kashe su, suna yanka irin waɗannan waliyai da an shayi. Duk wani mutum in ka nema a ci ai wali wani ko malam wani, sarkin Kano wani ne kashe shi. To saboda haka sai Turawa suka zo suka hana kashe kowa, suka hana cutar kowa, suka hana ƙwace dukiyar kowa, sai waliyan suka fito, sai suka sake bayyana. To ka gani Faidul Hami nan da muke karanta, galibi ai duk waliyai ne da aka san su zamanin Turawa, shi a cikin rubuta sun zo sun bibiyo ta nan sun tafi aikin haji. To kafin sannan ba a iya wucewa saboda faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe. Saboda haka sai jama'a suka rungume su, kuma sai aka samu liɗifi na Ubangiji, sarakunan ma suka rungume su a wannan lokaci. A irin wannan tafiyan ne har muka zo muka samu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda za mu gani a cikin tarihinsa ma sarkinmu ne na nan ya je ya yi masa, ya ɗauko mana shi, ya kama shi. To sai zamani ya daɗa daɗi, muka zauna lafiya, kowa na son wannan zamani in ana tarihin zamani. To kuma bayan wannan sai Allah ya kawo wani canji, kuma siyasa ta zo, sai ya zamanto mu muna riƙe da shehunan, su kuma masu mulkin su ma sun sake yin wani wuri. To sai fitintunu suka yi ta faruwa. To kuma har zuwa yanzu a halin da muke ciki yanzu gashi kana gani, in kana riƙe da mutanen Allah baka riƙe su hannu biyu ba, su kuma waɗanda suke ‘yan siyasa da sauransu suna da iyayen gida wanda suna yaƙar wannan abin ne. To saboda haka duk sai lamarin ya daɗa jagulewa. Ba za a hana ba wa malami scholarship da kuɗi ya zauna ya zagi waliyai ba. Wani ma annabi zai gaya maganar da ba zai iya gaya sarkin garin su. To shine sai ga bala'i yana ta tashi, ai ta wani ƙoƙari na kawo tsaro, na sa sojoji, na duk ba zai yi ba, ko an yi ba zai yi ba, saboda wannan shine tsarin dama, haka Allah ya tsara. To saboda haka sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake faɗa, Allazina salahu an yakunu qadatal khaliqati, ka gani, wa'anda wato su ne suka cancanta su zama jagora halitta, mumtasilina, wato waɗanda suke yin biyayya ga tsarin da Ubangiji ya tsara, ƙa'imina bi hidimati, masu tsayuwa da hidimar Ubangiji, ala wafqi hikimati, a bisa gwargwadon dacewar hikimar Ubangiji, wa mashi'atihi, da mashi'arsa. Fala tasful hayat illa bihim. Shehu Tijjani ce rayuwa ba za ta taɓa tsarkaka ba sai da su. Ba wanda ya isa ya ji daɗi in ba a dawo an kama waliyai a ringime su ba. Kowane tsari da kowace gwamnati, kowane zaɓe za a yi, sai dai a yi ta maimaitawa, ba za a gyara ba, ba za a gyaru ba. Wala tadma innal qulub illa bi zikri. Zuciyoyi ba za su taɓa nutsuwa ba sai ta hanyar ambaton su. Ta hanyar ambaton su. Wa hina hajatul qadihatu bihim, sai ya ce lokacin da wato ainihin basira ta motsa da soyayyarsu, sahat, sai ta ɗaga murya, wa nadat, ta kira, fi hubbihim, a cikin son su, ala jihatil iftikhari bi qurbihim, a bisa fuskar wato yin alfahari da kusaci da su. Faqalat, sai ta ce: fa wallahi ma ɗaba zamani illa bihim, falaulahu ma kuntu arda bi aishati, famal aishi illa bainahum tahta zillihim, wa ma rahati unsi wasuli wa bughyati annahum wa hum ra'ati unsi wasuli wa bughyati, laqad sakanu qalbi wa ma liya ghayruhum, alaihim min arrahman azka tahiyyati. Yace na yi rantsuwa da Ubangiji, wato zamani ba zai taɓa daɗaɗa ba illa bihim, sai da su. Falawlahum, ba dan su ba, ma kuntu arda bi aishati, ni da ba zan yarda da rayuwata ba. Famal aishi illa bainahum, ba wata rayuwa sai a tsakaninsu, su ne tsari daga wuta. Kuma sannan tahta zillihim, wato kuma a ƙarƙashin inuwarsu, wahum rahati, su ne hutuna, unsi, su ne ɗeba kewata, wasu uli, su ne fata na, wa bugyati, su ne abin nema na. Laƙar sakanu qalbi, sun zauna cikin zuciyata, wa maliya gairuhum, ba ni da wasunsu, alaihim minar Rahman azkata, yayi mafi tsarkin gaisuwa ta daga wajen Ubangiji ta tabbata wato a gare su. Litahamad ayyuhal ashi ila jamalihim, kai godiya kai mai bege zuwa ga wato ga jamalinsu, wal muhibbi ila tariqihim, mai soyuwa zuwa ga tafarkinsu, wa kamalihim, da wato cikarsu, wa qurbihim, da kuma wato ainihin kusacinsu. Na'am, wa qarri bihim aina, kuma ka sanyaya ido da soyayyarsu, wa ta'allaq bi azyalihim, karate da jelarsu, wala taltafit ila shay'in yasudduka an janabihim. Yace kar ka waiwayi wani abu da zai tsare ka wato daga barin janibin wato waliyai, lalle ka je ka fake da su. Ko fitintunu da aka faɗa wa bayan Allah a wannan ƙasa tamu, kowa yana gani yanda yaƙi ya zo ya ɓarke, aka yi yaƙin basasa a ƙasar nan. Menene ya faru? Sai da aka koma musu, sai da aka je musu. Shugaban ƙasa a wannan zamanin ma ba musulmi ba ne, amma sai da ya je ya nemi taimakon su. Kowa yana gani yadda Yakubu Gowon ya ɗau ƙafarsa har Kaula, har garin Shehu Ibrahim, kowa yana gani, ba ma hoto ba, bidiyo ma gashi yanzu an samu, wanda har can ya je ga mutane suna tarasa, ya je ya gode wa Shehu, ya yi wa Shehu godiya akan abin da kai mana. Su bayan Allah haka suke, sai da ije nemi taimakon, ka taimaka mana kan wannan halin da muke ciki. Waɗanda suka jawo abin kuma fa su musulmi, su tsinci mutuncin bayan Allah ne. Kowa ya gani da siyasa ta juya, halin da 'yan Tijjaniya a wancan zamanin suka shiga, ana cewa da su 'yan kabari, wasu suka rasa rayukansu, wasu suka rasa dukiyoyinsu, ka gani, wasu aka ce musu mutunci, aka ɗaure su, aka ce ma wannan bai isa ba, za a kama shehunan nasu a karkashe. Nan da nan ku ƙasa ta motsa, Allah ya motsa bala'i a ƙasar, ba wani laifin wani a ciki. Eh, domin wanda ya yi abu ma daga ba da aka karrama shi, aka girmama shi, bai zama babba a ƙasa. Shaidar ba shi yayi ba, Allah kawai aka taɓa, Allah ya amfani da hannunsa ne kawai yawa mutane azaba. Har yanzu yana cikin janarori na ƙasa kuma wanda ake girmama, ake ba su lambar yabo da girma, shi wanda ya fitina. Shi da cewa Ubangiji, ka gani, wanda ya zo ya istigasa ya nemi taimako ba musulmi ba ne shi kuma. Waɗanda suka yi abin su kuma musulmi ne, ba ruwan Allah da wannan musulunci. Ka gani, saboda haka aka zo aka fita. Kuma.
Kuma yanda ya ba da labari a nan ɗin, jama'ar fakirai almajirai, in ka je wa da shehu matsala kamar wannan a cikin muridai, sai shugaban ƙasa ya tashi ya tafi, a cikin muridai zai juya ya kalli wani, wane ga wane ya zo da matsalarsa daga Najeriya, yaƙi ya dame su, a je a yi wani abu yaƙin ya ƙare. Wannan abun bai isa shehu ya yi wani abu a kansa. Almajiri muridinsa zai yi wannan magana. Ka gani? Kuma a ƙudura da irada ta Ubangiji, abu ne da bai wuce wani almajirin ya karanta Fatiha yaƙin ya ƙare. Fatiha zai karanta. Ka gani? So shine ma'ana, sai ka ga cewa su humus sadatu gaba ɗaya shi ake jam. In an je wurin babban, sai ga ya nemi ƙarami a cikin su, ya ce a je a kashe wannan wutar, kuma wutar ta mutu. Kuma shugaban ƙasar ba musulmi ba, ya yarda wannan ya yi wannan aiki, ya ce bari in je da ƙafa ta je in gaishe ka gode. To ka gani, amma musulmi bai san wannan ba, sai dai ma ya zage su. To saboda me? Walakinnahum, su ƴan uwa ɗin nan su ne a azu, wato ai su ne wato mafi buwayar ƴan uwa waɗanda wato ake zama da su, su ne abubuwa waɗanda ake gode musu, ake zama da su, ake abin nan su. In Shehu Nazifi ya zo cikin wato Jami'u Sagir ya ce: sayati alaikum zamanu la yakunu fihi shay'un a'azzu min salasati, wato ba za ka samu abu da ifi wahala a cikin wannan zamanin kamar abu uku ba. Sai ya ce dirham halal, kuɗi na halal, au akhin yasta'anasu bihi, ko kuma ɗan uwa da ake ɗeba kewa da shi, au sunnatin yu'malu biha, ko kuma sunna da za a yi aiki da ita. Zamani zai zo ka rasa kuɗin halal, in dai an baka akwai kuɗi a ciki. Wannan zamanin kenan, saboda al'ummar lokacin ta canza. Yanzu idan halal ɗin kake nema, sai ka sha wahala. In ka ce bari in gaskiya da gaskiya, sai dai Allah ya dubi zuciyarka, amma ba za ka samu ba. Mutum ya kwamanta zama a kasuwa kawai ya ce zai gaskiya da gaskiya, ba zai karya ba ko yaya take. Alal aƙalla ka ce in ma na siyan ma da kayan haka ba a samu komai ba. To ai ko ₦10 ka samu, ka samu wani abu. Kaga wani ya sa ka kayi ƙarya. Akwai dai buƙatar cewa a kayan nan in ci ₦1000, sai mutum ya ƙara ma ₦100, sai ka ce ma ai ban samu komai ba. Sai kuma sai ya tunanin ba abin da ka samu, sai ya ƙara maka. Kaga akwai ƙarya a ciki. Haka ɗan uwa na Allah da za a ɗeba kewa da shi, wanne ne ake ɗeba kewa da shi? Wanda ake hirar muhabbar zati da shi, wanda in kuka zauna kuna hira, kafin ku tashi ɗaya daga cikin ku yayi kuka ko kuma duk ku biyu, saboda kowanne an faɗi wata magana ta sosa man wurin ƙaiƙayi. Sai ahalil mahabbatu waɗannan, sai ma an fara nemo su tukuna, an same su, sannan sai a samu kuma wanda za a ɗeba kewa da shi. A da ana zance ne ga wanda kike ahalil mahabbati yana neman wanda zai ɗeba kewa da shi. To yanzu kuma Allahu a'lamu. Ko kuma sunna wadda ake aiki da ita, da abin da yake sunna ne an ce ma biɗa ne, ka bari ka daina, ka kuma kama abin da ba ruwan Allah ne shi. Sai ga mutane suna taba kauni akan abin da ba sunna ba, kuma su a wurin su wai ita ce sunna. Sannan sai ya ce wasa ya ce alaikum zamanu la yakun nam nam. San sai ya ce wa fihi, ya zo cikin sa, aqallu ma yujadu fi ummati fi akhir zamani, wato mafi ƙarancin abin da ake samu a cikin al'ummata a ƙarshen zamani, dirham halali, wato kuɗi na halal, wa akhin, da ɗan uwa, yusaqu bihi, da ake amincewa da shi. Sai ya ce wali Shirazi, Shirazi ya ce: sa'altun nasa an killin wafi faqalu ma ila hadha sabil, tamassak in zafirta bi zaili hur fa innal hurra fid dunya qalil. Sai ya ce na tambayi mutane cewa a ina zan samu masoyi mai cika alƙawari, sai suka ce da ni to ba ma wata hanya da za ka bi ka samu wannan, ba hanya, ba ma za ka samu ba. Sai ya ce to kai riƙo wato ainihin da gezar wato ɗa, yana nufin in ka samu masoyi, ka yi riƙo da in ka samu masoyi ƴantacce, wato zuciyarsa ba son zuciya, to kai riƙo da gezarsa, domin ɗa a cikin duniya a yanzu ɗan ƙanƙani ne. Wa rahimallahu man qala.
Allah ya ji kan wanda ya faɗa, ya ce lamma ra'aytu banin zamani wa ma bihim nan hillun wa fihi lishada'id istafa aikanta annal mustahila salasatun algawl wal anqa wal killul wafi. Sai ya ce na lokacin da na ga wato mutanen zamani da abin da ya same su ko wato sai na ɗeba wato ƙauna cewa wato abin da suke ciki na tsanance-tsanance ba za su sa ɗan uwa wanda zai tsaya da su a cikin tsanance-tsanance. Sai na wato yi yaƙinin cewa abubuwa guda uku ne waɗanda ba za ka taɓa samun su, mustahili ne ba, wato gaggafa da ƙul da kuma wato masoyi wanda yake mai cika alƙawari, ba za ka same su ba. Wato a wancan zamanin ma kenan suke faɗa. Ya zo cikin Ihya Ulumuddin yana cewa wani mutum ya ce wa Junaidu: qad azzal ikhwana fi hadha zamani, aina li akhun fillahi? Yace ya wuyata a cikin wannan zamani, ya gaya wa Junaidu cewa a samu ɗan uwa na Allah. Junaidu fa yake gaya wa shugaban sufaye, ya za a yi samu ɗan uwa na Allah? Fa arada anhu fa Junaidu, sai Junaidu ya kawar da kai bai man magana hatta a adahu salasan, sai da ya ma wannan tambayar su uku. Falamma aksara, yayin da ya yawaita tambayar, qala lahu, sai Junaidu ya ce da shi: in aratta akan ya kafika mu'unitaka, wato kan in dai kana nufin ɗan uwa da zai isan maka wato wahalarka, wa ya tahammalu azaka, ya ɗauke cutarka kuma, fa hadha la amri qalilun, gaskiya na rantse da mahaliccin rayuwa ta wannan kaɗan ne. Wa in aratta akhan fillahi tahmilu anta munatahu, amma kana son ɗan uwa da shi zaka ɗau wahalarsa a cikin sha'anin Allah, wa tasbiru ala azahu, amma ka jure wa cutarsa, sai ya ce fa inni jama'atun a'rifuhum laka, ya ce ina da gayyan mutane da yawa da zan haɗa ka da su. Fasakatar rajul, sai mutumin ya shiru. To ina zai yarda wato a haɗa shi da wahalhalu? To saboda haka a wannan a zamanin Junaidu ne fa, wato a lokacin Junaidu farkon ma bayyanar sufanci, ma'ana ana nufin cewa tabi'ai sun ƙare, tabi'u tabi'in salafu sun ƙare, sai su Junaidu wanda suke cikin ƙarni na uku, wanda a zamanin su dukkanin wasu sha'anonuwa irin na tasawuf ɗin nan su suka yi tunanin cewa to fa al'umma ta halaka. Su Junaidu ɗin nan za fa a manta abin da ake kai a koma wani abu wanda ba a kansa ake ba. Zikirin lahi da mahabbatin zati, a nemi safa'i, zuciya ta samu mahabbatin zati, wannan yana nema ya zama labari a wurin su Junaidu suke ganin haka. Shine suka fara yin wannan abubuwa na zikiri da da'irori na zikiri da halƙoƙi irin wanda ake yi har yanzu, shekara sama da 1000 kenan. Ka gani, shekara 1000 da kusan 200. To saboda haka na ga wannan zamanin namu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sai kaga sai mu takaita nan wajen